ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله تعالى فهو المهتد، ومن يضلله فلن تجد له وليا مرشدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله تعالى، وأصدق الهدي هدي نبينا محمد، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka, ‘yan uwa masu girma, ina mana gaisuwa ta addinin Musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barkatuhu. Barkanmu da sake haɗuwa a wannan makaranta mai albarka, a wannan masallaci na Alfurqan Islamic Education Center, wadda yake cikin wannan gari mai albarka, garinmu na Mubi, a cikin jiharmu ta Adamawa, a ƙasarmu Najeriya. Yau muna a dare na 2 ga watan Ramadan, hijirar ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallama daga Makka zuwa Madina shekara 1443, wanda kuma ya dace da yau 3 ga watar 4 miladiyar Annabi Isa ɗan Maryam shekara 2022. A jiya idan ba a manta ba, muna cikin tafsirin waɗannan ayoyi guda biyu. Allah Tabaraka wa Ta'ala ya kaddara lokaci ya yi halinsa. Allah Tabaraka wa Ta'ala yana mana bayani dangane da annabtar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama da kuma a mu'ujiza na tabbatuwar Alkur'ani mai girma. Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ce, wa in kuntum fi raibin mimma nazzalna ala abdina, idan kun kasance cikin kokonton abin da muka saukar wa bawanmu, fad'u fa'tu bi suratin min misli, to ku zo da wata sura kwatankwacin Alkur'ani mai girma, wad'u shuhada'akum, ku kirayi ababen bautanku a cikin waɗannan surori ɗin, in kuntum sadikina, in dai da gaskiya kuke cewa abin da annabi ya zo da shi ba gaskiya ba ne. Allah Tabaraka wa Ta'ala a wannan aya sai ce, fa illam taf'alu, idan ba za ku iya kawowa ba, ba za ku iya aikatawa ba, walan taf'alu, kuma ba za ku taɓa kawowa ba. Idan ba ku kawo wannan aya a baya ba, ba ku iya kawo Alkur'ani a baya ba, walan taf'aluhu, har abada ba za ku taɓa kawowa ba. Fattakun nara, ku ji tsoron wuta, wa quduhan nasu wal hijara, wadda makamashin wannan wuta shine annas, mutane, wal hijara, da kuma duwatsu da ake bautata musu. Allah ya ce uiddat lil kafirina, an yi tattalin waɗannan ne saboda waɗanda suka kafurcewa Allah Tabaraka wa Ta'ala. Allah ka saba ma daga cikinsu. Wannan ayoyi guda biyu, da farko ayar ta karantar da mu usulubi na Tattaunawa da wadda ba musulmi ba, usulubi na tattaunawa da wanda yake jayayya da abin da kake karantar da shi. Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ce, wa in kuntum fi raibin, in kun kasance cikin kokonto da shakka, mimma nazzalna ala abdina, ga abin da muka saukar wa bawanmu, shine Annabi Muhammad. In kuna kokonto dangane da Alkur'anin nan ba maganan Allah ba ne, kuna kokonto dangane da Alkur'ani da aka bashi ba gaskiya ba ne, ba Allah ba ne ya aiko shi, fa'atu bi sura, to ku zo da wata sura. Ku zo da sura guda ɗaya, min mislihi, kwatankwacin Alkur'ani. Kaga in ba ku iya kawo sura ba, to yana nuna cewa lallai Alkur'ani da Allah ya bawa Annabi gaske ne, magana ne na Allah Tabaraka wa Ta'ala, babu kokonto a cikin shi. Wad'u shuhada'akum, ku kirayi ababen bautanku su zo su taimake ku akan kirkirar wata Alkur'ani wanda ba wannan Alkur'ani da Allah ya saukar ba. A wannan aya Allah Tabaraka wa Ta'ala sai ya tabbatar da abu biyu. Abu na farko, ya tabbatar da annabtar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Amma kuwa duk da haka Allah Tabaraka wa Ta'ala bai yi amfani da siga na nubuwa ba, sai Allah ya yi amfani da siga na ubudiyya. Sai Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ce, mimma nazzalna ala abdina. Waye abduna a nan? Abduna da Allah Tabaraka wa Ta'ala ya jingina shi zuwa gare shi shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Allah Tabaraka wa Ta'ala ya tabbatar mana lallai Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama Abdullahi ne a cikin Alkur'ani mai girma a gurare masu yawa. Allah Tabaraka wa Ta'ala ya tabbatar da Annabi sallallahu alaihi wa sallama bawan Allah ne tabaraka wa ta'ala. Misali kamar wannan sura ɗin, Allah Tabaraka wa Ta'ala ya tabbatar masa, wa in kuntum fi raibin mimma nazzalna ala abdina. A cikin Suratul Isra'i nan ma Allah Tabaraka wa Ta'ala ya tabbatar masa bauta. Allah ya ce, subhanallazi asra bi abdihi.
بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير.
Jazakumullahu khaira. Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ce, subhanallazi asra bi abdihi. Sarki ya tabbata ga Allah, gagarabadau, wanda ya tafiyar da bawansa tafiya cikin dare. Kaga abdi, abdihi a wannan aya shine Annabi Muhammad. Subhanallazi asra bi abdihi. To haka nar kuma Allah Tabaraka wa Ta'ala a cikin Suratul Furqan, Allah Tabaraka wa Ta'ala ya tabbatar masa da cewa shi bawansa ne. Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ce, tabarakallazi nazzala al-furqan.
بسم الله الرحمن الرحيم. تبارك الذي نزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا. الذي له ملك السماوات والأرض ولم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك وخلق كل شيء فقدره تقديرا.
Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ce, tabarakallazi, tabaraka, albarkatun Allah sun yawaita, allazi anzala ala abdihi, wanda a tabarakallazi nazzala al-furqana, Albarkatun Allah sun yawaita wadda ya saukar da Alfurqan, littafi wanda yake gagara badau, mai rabe gardama tsakanin hanyar ɓata da kuma hanyar tsira, ala abdihi, akan bawan shi. A nan waye ne abdihi? Shine Annabi Muhammad. Hakanar Allah Tabaraka wa Ta'ala a cikin sura ta 18, cikin Suratul Kahf, Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ce, alhamdulillahi allazi anzala ala abdihi.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا، قيما لينذر بأسا شديدا من لدنه ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا حسنا.
Allah Tabaraka wa Ta'ala a wannan aya ma sai Allah Ta'ala ya tabbatar wa Annabi ubudiyya. Alhamdulillahi allazi anzala ala abdihi. Godiya ta tabbata ga Allah wanda ya saukar da littafi ga bawansa, walam yaj'al lahu iwaja, bai sanya masa iwaj, karkata ba a wannan tafarki da ya aiko shi a kayi. Waɗannan duka a farkon sura ne. Mu je can cikin tsakiyar Suratul Jin, nan ma Allah Tabaraka wa Ta'ala ya tabbatar masa da bauta, wa annahu lamma kama Abdullahi.
وأنه لما قام عبد الله يدعوه كادوا يكونون عليه لبدا.
Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ce wa annahu, yanda al'amarin yake, lamma kama Abdullahi, ya inda bawan Allah nan ya tsaya, yad'u, yana bautar Allah, yana sallah, yana roƙon Allah, kadu, aljanu sun kusa, yakununa alaihi libada, wani ya ɗambaru akan wani su faɗa akan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, saboda cincirindo da suka yi, saboda yawa da suka yi gwajar wato a jin abin da Annabi sallallahu alaihi wasallama yake karantawa na Alkur'ani mai girma. Waɗannan abdu, abdu, abdu da Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ambata a cikin wannan surori ɗin, Allah Tabaraka wa Ta'ala yana tabbatarwa Annabi sallallahu alaihi wasallama ubudiyya. Saboda haka ne wata rana wasu Larabawa suka zo gwajar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, suka ce, ya sayyidina, ya sayyidana, wabnu sayyidana, wa ya sayyidana wabnu sayyidana, ya shugabanmu ɗan shugabanmu, ya kaza, ya kaza. Sai suna ta bawa Annabi sallallahu alaihi wasallam, suna yi wa Annabi kirari. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ga mutanen nan idan aka ƙyale su nan gaba za su wuce gona da iri gwajar wato bashi matsayi. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, ayyuhan nas, ya ku mutane, fa inna ma ana Abdullahi wa rasuluhu, faqulu Abdullahi wa rasulu. Ni bawan Allah ne kuma manzon Allah ne, don haka ku kira ni bawan Allah kuma manzon Allah. Yana daga cikin sunaye da ya fi burge manzon Allah ka ce masa Abdullahi wa rasuluhu. Shine a wani hadisin Annabi ya ce, la tatruni kama ataratin nasara ibn Maryam. Kar ku ɗaukaka ni ku bani daraja irin yadda Kirista suka bawa Annabi Isa ɗan Maryama daraja, suka ɗauke shi daga matsayin ubudiyya suka kai shi zuwa matsayin ilahiyya, suka ɗauke shi daga matsayin bauta suka ba shi matsayi na allantaka. Suka ce Annabi Isa ɗan Allah ne. Allah Tabaraka wa Ta'ala ya sare mu daga wannan maganganun nasu. Allah Tabaraka wa Ta'ala ya koɓe mu akan wannan abin da suka yi da'awar cewa Annabi Isa ɗan Allah ne. Allah ya ce takadu samawatu ya tafattarna min wa tanshaqqul ard wa takhirul jibalu hadda an da'aw lirrahmani walada wa ma yanbaghi lirrahmani an yattakhiza walada in kullu man fis samawati wal ardi illa Atir Rahman abda. Duk wani a sama ko a kasa yake, mala'iki ko mutum, face a gobe kiyama zai je gaban Allah Tabaraka wa Ta'ala a matsayin abda, matsayin bawa, ba a matsayin ɗa yake ga Allah ba, ba a matsayin kuma mace yake ga Allah Tabaraka wa Ta'ala ba. Saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, la tatruni kama ataratin nasara ibn Maryam, kar ku bani daraja irin daraja da Kirista suka bawa Annabi Isa ɗan Maryam. Fa inna ma ana Abdullahi wa rasulu, faqulu Abdullahi wa rasulu. Ni bawan Allah ne kuma manzon shi ne, don haka ku ce bawan Allah kuma manzon Allah. Wannan shine matsayi na Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Amma ba laifi ba ne ka yabi manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama da yabo da ba zai fitar da shi daga cikin waɗannan darajojinsa guda biyu ba. Yabo da za ka yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wadda ba zai fitar da shi daga ubudiyya ya kai shi zuwa matsayin ilahiyya ba, wannan yabon ya halatta da sharaɗi idan ba za ka cire manzancin Annabi ba, ka wato kai shi zuwa matsayi da ba na annabta ba. Waɗannan matsayin Annabi guda biyu, matsayi na farko a matsayinsa na bawa, matuƙar ba za ka cire shi daga bauta ka bashi matsayin allantaka ba, ba za ka cire shi daga matsayin annabta ka maida shi matsayi wadda ba na annabta ba, to ya halatta ka yabi Annabi sallallahu alaihi wasallama da yabo. Shine Imamul Busiri yake cewa, fansab ila zatihi ma shi'ta min qadari. Yace babu laifi ka jingina wa Annabi sallallahu alaihi wasallama duk abun da kake so na wato girma da ɗaukaka, saboda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya cancanta ya zama mai girman kuma mai ɗaukaka, amma da sharaɗi kar ka bashi matsayi na allantaka. Shine ma har malamai suke cewa yana daga cikin kusakurai da wasu a gwajar yabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallama suke yi, suna ɗaukan matsayin Allah suna ba wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To wannan kuskure ne. A zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallama akwai waɗanda suke yabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wata rana an zagi Annabi sallallahu alaihi wasallama. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, ku je ku gayyato mini ina waɗanda suke mawaka daga cikin sahabbaina. Aka je aka nemo irin su Dufail bin Amir Addausi, irin su Ka'abu bin Malik, irin su Hassan bin Sabit. Dufail ya zo ya rera, ya rera, Annabi ya ce, kai, wannan ba zai yi daidai da abin da arnan nan suka faɗa a kawukanmu ba. Ka'abu bin Malik shi ma ya zo ya rera, ya rera. A wannan lokaci Annabi ya ce bai yi daidai ba, ina shugabansu? Shine Hassan bin Sabit. A je a kira mini Hassan bin Sabit. Da aka je aka kira Hassan bin Sabit, aka ce wa Hassan, Annabi yana nemar ka. Ya ce ba dai yaki za a je ba, saboda Hassan mutum ne wanda yake masoraci ƙwarai. Ya ce ba dai yaki za a je ba. Aka ce masa a'a, ba yaki za a je ba, an zagi Annabi ne, Larabawa sun je suku Ukaz sun zagi manzon Allah, don haka ana so ka je ka mai da martani. Daga gwajar ya fara yaba kansa, ya ce ni ne wato zakanya mai duka da jelanta. Ya fara koɗa kansa tukunna kafin na ya iso gaban manzon Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, ya Hassan, uhjuhum wa ruhul qudus ma'ak. Ya Hassan, ka je ka yi kaca-kaca, ka yi fata-fata da waɗannan arnan, Ruhul Kudus yana tare da kai, shine mala'ika Jibril alaihi salam. Hassan alaihi ridwanullah yana zuwa ya saya, ya fara rera baituka, ya ce, hajauta Muhammadan Fa ajabtu anhu wa inda Allahi fi dhakal jaza'u, hajauta Muhammadan fa ajabtu. Ya rera baituka masu yawar gaske. A wannan lokaci sai da waɗannan arnan suka yi nadamar me yasa suka taɓa Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan yana nuna maka musulunci wai tafi da gidanka ne, ko me aka nema akwai a wannan gidan. Jama'a, muna fahimta? A musulunci idan aka samu wasu mutane masu ɓaɓatu ne za su shiga cikin wato kafafen yaɗa laburbura su yi fata-fata da musulunci, su ce musulunci addini ne na terrorism, addini ne na kaza, dinul irhabiya, kaza da kaza da kaza. To sai a samu waɗanda su ma suke da harce, suka iya maganganu, wanda idan suka shiga midiya za su bishe wannan magana da suka yi. Sai su ma a tura su, su ma su je su shiga su mai da martani irin abin da wato suka faɗa. Idan aka samu mutane ne waɗanda su sun waye a ɓangaren rubutu akan intanet, to kuma musulmai sai a samu representatives ɗinku waɗanda za su yi rubutu. In waɗancan suka yi rubutu, to za ku warware abin da suka yi. Ku duba, ko kuna sane da cewa waɗannan waɗanda ba musulmai ba sun riga da sun yake mu? Idan da za ka yi bincike kan manyan malumarmu na musulunci, ka hau intanet ka yi bincike akan manyan malumarmu, za ka ga irin ɓatanci, lalata tarihin malumanmu da aka yi akan wato intanet. Za ka samu manya-manyar kungiyoyinmu na addini, za ka samu mun yi sake, arna su suka fara rubutu a kanta. Kungiyar namu ne, amma arna su suka fara rubutu a kanta a intanet. Ka duba, ka gwada bincike akan tarihin Sheikh Ja'far Mahmud Adam. Ko ka san cewa arne ya fara rubutun tarihin Sheikh Ja'far a intanet? Me alakansa da Ja'far in ba yana so ya ɓata masa tarihi ba? Kuma idan ka dubi a tarihin yadda ya karkatar da akalan tarihin, yana danganta Sheikh Ja'far ga abun da Sheikh Ja'far ba haka ba ne yake a tarihinsa. Ko kana sane da cewa ƙungiya na JIBWIS arne ne ya fara rubutu akan tarihinta? Ko kana sane da wannan? Ka nemi tarihin JNI. Daga baya musulmai ne suka biyo na biyu akan rubuta tarihin JNI. Me hikimansu a nan? Saboda su bishe haske na waɗannan addini ɗin. Yuriduna liyutfi'u nurallahi bi afwahihim. Suna so su bishe hasken Allah Tabaraka wa ta'ala, hasken addinin Allah Tabaraka wa ta'ala, bi afwahihim, da bakunansu. Wallahu mutimmu nurihi. Allah sai ya cika wannan hasken, walau karihal mushrikuna, ko da mushrikai kafirai arna sun ki. To a wannan shi yasa Allah Tabaraka wa ta'ala ya ambata a nan ya ce, wa in kuntum fi raibin mimma nazzalna ala abdina fa'tu bi suratin min misli, ku zo da wata sura kwatankwacin Alkur'ani. Kuma ba su iya ba. Allah Tabaraka wa ta'ala a wannan sura ya nemi su kawo sura kawai guda ɗaya, amma a cikin wasu surorin a cikin Alkur'ani mai girma, Allah Tabaraka wa ta'ala ya nemi su kawo a littafi sukutum da guda. Da suka gagara, sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce su kawo wani kwatankwacin Alkur'ani mai girma. Nan ma suka gagara, Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce su kawo surori 10 kawai. Nan ma suka gagara, Sai Allah Tabaraka wa Ta'ala sai ya ce su kawo sura guda ɗaya, kwara ɗaya dal, wanda suka kirkire ta, kai ko da sura mafi gajarta daga cikin surorin Alkur'ani sun gagara. Ko babin buga misalai, mu karanta wannan ayoyin a cikin Suratul Qasas. Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ce, kul fa'atu bi kitabin.
قل فأتوا بكتاب من عند الله هو أهدى منه ما أتبعه إن كنتم صادقين.
Allah Tabaraka wa Ta'ala a wannan ayan cewa yayi, kul, ka ce musu ya Rasulallah, fa'atu bi kitabin, ku zo da littafi guda, ku zo da littafi tunda kuka ce Alkur'ani ba littafin Allah ba ne, to ku zo da littafi. Wannan littafin shi ma ya kasance daga gurin Allah ne, wanda kuwa ahada minhuma, wanda shi ne mafi shiryarwa daga gare su. Attabi'uhu, in kuka kawo to zan bi wannan littafi ɗin, in kuntum sadikina, in kuna da gaskiya dangane da abin da kuke da'awa. Ba su kawo ba, sai kuwa Allah Tabaraka wa Ta'ala a cikin Suratul Isra'i, Suratu Banu Isra'ila, Suratu Subhana, Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ce, kul la'inijtama'atil insu wal jinnu.
قل لئن اجتمعت الإنس والجن على أن يأتوا بمثل هذا القرآن لا يأتون بمثله ولو كان بعضهم لبعض ظهيرا.
Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ce ka ce musu, la'inijtama'atil insu wal jin, inda aljani da mutane za su yi taro su buɗe wani kamfani na ilimi don su zo da kwatankwacin Alkur'ani mai girma, la ya'tuna bi mislihi, ka ce musu ba za su zo da kwatankwacin shi ba. Walau kana ba'duhum li ba'din zahira, ko da professors daga aljani da professors daga cikin mutane za su haɗu su buɗe wani jami'a, su haɗa ƙarfi da ƙarfe don su ga cewa sun kirkiri abun da ya kamatu da Kur'ani, Allah ya ce ba za su taɓa zuwa da irin shi ba. La ya'tuna bimislihi walau kana ba'duhum li ba'din zahira, ko da sashi za su taimaki sashi, a ce a jami'a za ka samu akwai faculty na kaza, akwai na kaza, akwai na kaza, to dukkanin waɗannan faculty ɗin su taru, kowaye ya kawo gudunmawarsa, Allah ya ce ba za su iya kawo daidai da Alkur'ani ba. Kaga a nan su kawo wani sashi na Alkur'ani ne sun gagara. Allah Tabaraka wa Ta'ala sai ya sassauta musu, sai ya ce am yaquluna iftarahu, ka tambaye su mana idan Kur'ani kirkira ne, suna zaton wai kirkira aka yi, fa'atu bi ashri suwarin.
أم يقولون افتراه قل فأتوا بعشر سور مثله مفتريات وادعوا من استطعتم من دون الله إن كنتم صادقين.
Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ce ka tambaye su, am yaquluna, ko suna cewa ne, iftarahu, shi annabi ne ya kirkiri wannan Alkur'anin mai girma. Kul, ka ce musu, fa'atu bi ashri suwar, to ku zo da surori guda 10 kawai, mislihi, kwatankwacin Alkur'ani, muftarayat, wanda kuma za ku kirkiro naku. Wadu'u manistada'tum min dunillah, ku kira duk wanda kuke so a cikin Alkur'anin naku koma bayan Allah Tabaraka wa Ta'ala, in kuntum sadikina, in kuna da gaskiya dangane da cewa Alkur'ani da Annabi Muhammad ya zo da shi ba daga Allah ba ne, to ku ku zo da naku. Nan ma ba su iya ba. Allah Tabaraka wa Ta'ala ya sake ɗaga musu kafa, ya ce wa ma kana hazal Qur'an an yuftara.
Wannan Alkur'ani ba kirkira
وما كان هذا القرآن أن يفترى من دون الله ولكن تصديق الذي بين يديه ولكن تصديق الذي بين يديه وتفصيل الكتاب لا ريب فيه من رب العالمين. أم يقولون افتراه قل فأتوا بسورة مثله وادعوا من استطعتم من دون الله إن كنتم صادقين.
Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wa ma kana hazal Qur'an, wannan Alkur'ani mai girma bai kasance ba an yuftara, ya kasance abu ne wanda aka kirkiro shi. Alkur'ani ya fi ƙarfin haka. Daga kana karatun Alkur'ani ka san wallahi ba maganar mutum ba ne. Wa ma kana hazal Qur'anu an yuftara, Alkur'ani bai kasance ba daga diro ko tsari ko yanayi na abin da ake iya kirkiransa. Min dunillahi, a ce wannan kirkirarre ne daga wani Allah Tabaraka wa ta'ala. Walakin tasdiqan lazi baina yadai, sai dai Alkur'ani ya zo ne don ya gaskata littattafai da suke gaba gare shi, Attaura, Injila, Zabura da Sufi Ibrahima da Sufi Musa da Sufi Shis. Wa tafsilal kitab, kuma ya zo ne don ya yi bayanai filla-filla waɗanda wasu littattafan suka zo da bayanan amma ba su kasance filla-filla a fili ba. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wa tafsilal kitabi la raiba fihi, kai babu kokonto a cikin Alkur'ani, min rabbil alamina, Alkur'ani daga gwajar Ubangijin talikai ne. Ubangijin mala'iku shi ya saukar da Alkur'ani mai girma, Ubangijin mutane shi ya saukar da Alkur'ani mai girma, Ubangijin aljani da dabbobi da tsirrai shi ne ya saukar da Alkur'ani mai girma. Don haka min rabbil alamina, saukakke ne daga Ubangijin talikai. Allah ya ce ka tambaye su ya Rasulallah, am yaquluna iftarahu, ko har yanzu ma suna ce Alkur'ani kirkirarre ne? Kul, to in suna zaton Alkur'ani kirkirar shi aka yi, fa'atu bi suratin mislihi, ka ce su zo da sura guda ɗaya misalin Alkur'ani, wadu'u manistada'tum min dunillah, ku kira abin da kuke so na iyayen gijinku, na ababen bautarku, min dunillahi, koma bayan Allah Tabaraka wa ta'ala, in kuntum sadikina. A nan ma sai Allah ya maimaita musu ya ce in kuntum sadikina, inda gaskiya kuke cewa Alkur'ani karya ne ba maganar Allah ba, to ku kirkiro Alkur'ani kwatankwacin Alkur'anin Allah ɗin. Ba su iya ba. Sai Allah Tabaraka wa ta'ala sai ya dawo Suratul Bakara bayan shekara 6 da saukan waɗancan surori ɗin. Sai Allah Tabaraka wa ta'ala bayan shekara 6 da komawar Annabi zuwa garin Madina, Allah ya sake jaddada musu, aka yi renewing na wannan ƙalubale da aka kalubalance su. Allah ya ce wa in kuntum fi raibin mimma nazzalna ala abdina. A can a surorin baya aka ce mislihi, to a nan sai aka ce fa'atu bi suratin, sai aka ce min mislihi, ko da kwatankwacin Alkur'ani ne su kawo. To sun gagara, har yau kuwa shiru kake ji, kaman shirwa, kaman mushirki ya ci shirwa ya sha ruwa. Kenar Kur'ani menene? Tunda har yau shiru kake ji, Kur'ani menene? Maganar Allah ne tabaraka wa ta'ala. Wannan ka duba fa, kafurai sun gane Alkur'ani maganar Allah ne, amma a wannan lokaci saboda kar a yi imani da Alkur'ani sai suka ce kar ma a saurari, kar a bar mutane ma su ringa sauraron Alkur'ani. Shine idan Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam yana karatun Alkur'ani sai su zo sai su ringa raki, ana ihu, ana tafi, ana gada a wannan gwajen.
Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ce, waɗannan mutanen sai su ce, "La tasma'u li hazal Qur'an walghaw fihi la'allakum taghlibun." Kar ku saurare shi, kar ku bari kuma a saurari Alkur'ani. Har yau kuma suna kan wannan policyn, kar a saurari Alkur'ani, kuma kar a bari a saurari Alkur'ani. Su ba za su saurara ba, saboda duk ranan da aka saurara musulunta ake yi. Kuma ba za su bari a saurari Alkur'ani ba. Ko kun san dalilai da ya sa a kullum ake fito da sabbin kayayyakin kiɗa da wake-wake a duniya? Yana daga ciki saboda a kalubalanci Alkur'ani mai girma. Idan ka kasance Alkur'ani mai girma, aka ce yau a wayarka an fito da wake kamar guda biyar, kuma kana so za ka ji waɗannan waken. To a wannan lokaci za ka yi tunani kuwa kana so ka ji Kur'ani. Alal akalli wannan waken da aka yi babu wanda yake kasa da minti 30. Idan za ka ji minti 30 30 sau biyar ko sau shida, kusan awa 3 za ka kashe. Kaga ko ba a hana ka karatun Alkur'anin ba, amma an cinye wani lokaci daga cikin lokacinka. Ina fatar mun gane. Bayan haka, da can ana yin waken ne da yarurruka waɗanda waɗancan yarurruka ɗin ba ma jin wannan yare ɗin. Sai ka ji a ɗauko irin su, ba zan kira na 'yan kusa-kusa yanzu ba, irin su R. Kelly. Na san wani ba a haife shi ba a nan lokacin da ake yin R. Kelly, ake yin wakan R. Kelly yake tashinsa ko? Aka zo aka yi 50 Cent, aka zo aka yi Tupac, haka ne? Aka zo aka yi irin su Bob Marley, wannan mahaukacin. Yana waƙa ana hura hayaki. Aka zo aka yi irin su suwaye? Na'am? Michael Jackson. Aka yi Michael Jackson shi ma ya yi tashensa. Waɗannan duka da yaren Hausa da yaren Turanci suke yin waken. Amma a wancan lokacin zakin kiɗa ne kawai yake sa mutane suke jin waken. Amma ba su san me ake faɗa a cikin wannan waken ba. Sai suka fahimci cewa yanzu akwai bukatar a isar wa mutanen sakonni na jin wannan waken da yarurrukansu. Sai ka ga mawaki ne, wani ɗan saurayi tuburburi haka, idan aka ji yana da murya, sai ka ji America ko kaza ta yi sponsoring ɗinsa, ta ɗauki nauyinsa. Ya tafi America, ya je yana yin wani program a can. Ya je ya koyi waƙa, an haɗa shi da mawaka a can. Me hikima a nan? Saboda a zo a yi spoiling ɗin kwakwalen matasanmu. Yana daga ciki har ya kai ga a kauyuka aka shiga ana yin waƙa, waƙa da Fulatanci. Idan kauyen Fulani ne, sai a je ana yin waƙa da Fulatanci. Ya kai ga aka gane to ai waɗannan da suke yin wakan fa mafiya yawa 'yan iskan gari ne, ko wanda ya taɓa sata kazan kakansa, ko wanda ya taɓa wato a bawa wata 'yar anguwansu ciki ya gudu ya bar gari, to su ne mawaka ɗin. Sai aka fara ganewa ai wannan ase tun da dai ba mutanen kirki ba ne, abu ne na mutanen banza. To sai aka shigo da wake a cikin addinin Christianity. Amma a da, a baya, idan da za ka karanta Exodus 18 zuwa 24, za ka ga cewa da garaya da sarewa Da badujala, duka waɗannan suna daga cikin ababe da suke sautin shaiɗan ne. A'a, to idan dai an ce sautin shaiɗan ne, ai Kur'ani shi ma haka ya faɗa. Wastafziz man istata'ta minhum.
واستفزز من استطعت منهم بصوتك وأجلب عليهم بخيلك ورجلك وشاركهم في الأموال والأولاد وعدهم وما يعدهم الشيطان إلا غرورا.
Kaga a wannan aya kenan Allah Tabaraka wa Ta'ala ya tabbatar mana wake sautin waye ne? Sautin shaiɗan ne. To kamar haka yake a cikin Bible, inda za ka dubi Exodus, za ka ga wannan bayanin ɓoro-ɓoro har yanzu a rubuce a ciki. Ka koma, ko da yake sun zargi littafin Book of Barnabas, inda za ka dubi wannan littafin, to a nan ma an yi kaca-kaca da wake da kiɗa da rawa a cikin coci. Kenar wannan yana gaya mana a sai addinin Kiristiyaniti, waƙa da kiɗa da rawa shigowa ya yi, asalinsa ba addinin Kiristiyaniti ba ne. Tunda suka shigo da shi ta addinin Kiristiyaniti, sai aka gane cewa lallai ilalla a sai in aka danganta shi da addini, abun zai yi tasiri. To shikenan sai aka shigo da shi ta addinin Kiristiyaniti. Sai aka more, aka yi ta shan kiɗa, ka san matasa, idan ana ta caskalewa, to sai aka ga abun zai yi tasiri. Sai kuwa aka fara fahimta, dottaɓai sai suka ga wannan aikin fa aikin matasa ne. Kaga ba za ka yarda ba ga kai ga babanka kuna caskalewa a coci. To sai ya zamanto ana wani abu, sai aka kawo kungiyoyi, irin ƙungiyar su ƙwaya, ƙungiyar kaza, ƙungiyar kaza. Har yau akwai ƙungiyar mawakan Yesu a cikin coci. In baka sani ba, ka je ka bincika. Akwai mawakan Yesu, ko ba haka ba ne? So wannan da suka yi riba, suka ribaci arna, suka ribaci Kirista, a wannan lokaci sai suka sake kuma juyo ta ɓangaren addini, sai suka sake kuma shigo mana da shi. Ta ina? Sai aka samu daga daula ta Fatimiyya. Daular Fatimiyya daula ce da aka yi wadda kafin waɗannan duwal ɗin babu wato kiɗe-kiɗe a musulunci, ba a san su ba. Sai aka bi ta gwajar 'yan Fatimiyun. 'Yan Fatimiyuna mutane ne da suke mazhaba na Shi'a, sai aka tallata musu, sai suka karɓi badujala. Har gobe Isna Ashara Imamiyya har gobe suna kiɗa badujala. Ina fatar mun gane. Sai ya kasance ana wato kiɗa a wannan. Bayan haka Kadiriya su ma sai suka karɓi wannan ɗin, amma su ba su yarda da badujala ba, sai suka fara da bandiri. Da wannan aka fara ana, ana, ana. To a wannan lokaci har ya kai ga Tijjaniya su ma sai suka karɓa. In akwai ɗan Tijjaniya ya yi haƙuri, tarihi ne ta zo ta kanka yau. Jama'a muna fahimta? Abinda nake faɗa ba wai sabuwar abu ba ce, aba ce wadda take tabbatacciya, rubutacciya kuma a cikin littattafansu. Plan ne wadda aka yi shi sama da shekara 500 baya, kuma ya yi tasiri sosai a kan mutanenmu yanzu. Wani yanzu inda za ka kira shi ka ce masa kiɗa ba a musulunci yake ba, zai ce yabon annabi muke yi. Ko ba haka ba? Wallahi haka zai gaya maka. Zai ce ai kiɗan nan yana daga cikin abin da yake kwantar da hankalin mutane.
Wannan yana daga cikin dasisa da aka shigo mana da shi, har yau wasu musulmai ba sa iya ganewa. Wannan abun shishigi aka yi mana, aka kawo mana ita cikin addini. Allah Tabaraka wa Ta'ala ya faɗa mana dama su waɗannan kafuran makiya ne a gare mu. Shi yasa Allah Ta'ala ya ce, to tun da dai sun gagara yanda za su tarwasa Alkur'ani mai girma, sun gagara su zo da Alkur'ani kwatankwacin Alkur'ani, Allah Ta'ala ya ce fa'atu bi suratin min mislihi, to ku zo ko da kwatankwacin Alkur'ani ne. Wad'u shuhada'akum, ku kirayi ababen bautanku, min dunillahi, koma bayan Allah, in kuntum sadikina, in dai kuna da gaskiya. Allah ya ce fa in lam taf'alu, idan ba ku iya ba a baya, ka duba irin Larabawa masu fasaha da aka yi a baya, amma ba su iya sun kawo kwatankwacin Alkur'ani ba. Walan taf'aluhu, Allah ya ce kuma na yanzu ba za ku taɓa iya kawo Alkur'ani ba. Fattakun nara, to ku ji tsoron wuta, waquduhan nasu, makamashin wuta mutane ne waɗanda suka saba wa Allah, suka yi addini da ba nashi ba, wal hijara, da kuma duwatsu da aka bautata musu a matsayin Allah Tabaraka wa Ta'ala. Allah ya ce uiddat lil kafirina, an yi tattalin wuta ga waɗanda suke kafirai ne. Allah ka sa ba ma daga cikinsu. ‘Yan uwana, a wannan aya Allah Tabaraka wa Ta'ala ya suranta mana sura na wuta. Sura ta wuta yana daga cikin manya-manyar ababe da idan da mutum ya san tattali da aka yi wa wanda ya saba wa Allah a gobe kiyama, to wallahi ba zai yarda ya saba wa Allah ba. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama wata rana yana faɗa wa sahabbai, ya ce narukum hazihi juzu'un min 70 juzu'an min nari jahannam. Wannan wuta taku ta duniya yanki ɗaya ne, kaso ɗaya ne daga kaso 70 ɗin wutan lahira. Ka ɗauki wutan duniya a hura wannan wutan ya kai 100 degree centigrade. Idan ya kai 100 degree centigrade, to sai an ninka shi so 70 kafin na ya kai kaso ɗaya na wutan jahannama. Wutan lahira kuwa, wutan duniya kuwa, wannan wuta ta duniya idan da za a hura ta ta kai 100 degree, wallahi idan aka ɗauki ƙarfe aka sa a ciki, ƙarfe narkewa yake ya zamanto ruwa. Wuta da matarka take hura wuta da shi ta yi maka girki bai wuce 25 degree centigrade ba ne. Amma Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ce to wutar lahira, Annabi ya ce wutar lahira narukum hazihi juz'un min 70 juz'an min nari jahannam. Yanki ɗaya ne daga yanki 70 na wutar jahannama. Shine Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce fattakun nara walau bi shikki tamra. Ku kiyaye kanku daga shiga wuta, ko da da ɓarin dabino ne Allah ya hore maka, shine iya arzikin da ka mallaka, to ka kiyaye kanka daga faɗawa wuta. Allah ya sare mu daga wuta. Allah ya sare mu daga wuta. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce dukkan wanda ya roki Allah Tabaraka wa Ta'ala ya sare shi daga wuta sau uku kuma da gaske yake, wuta da kanta za ta ce Allahumma stajirhu minan nar, ya Allah ka sare shi daga wuta. Allah muna roƙonka ka sare mu daga wuta da kuma azabanta. Allahumma stajirna minan nar, Allahumma stajirna minan nar, Allahumma stajirna minan nar, Allahumma najjina wa ahlina minan nar, Allahumma najjina wa ahlina minan nar ya zal jalali wal ikram. Wa salli Allahumma wa sallama wa baraka ala nabiyyina Muhammad wa alihi wa sahbihi ajma'in.
Insha Allahu ta'ala naktafi bihaza wa nastamir insha Allahu ta'ala gadan in kutiba lana alhaya. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
Gajeren nan ko? To, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ana so a sanarwa jama'a cewa in mutum yana da tambaya, zai iya rubuta tambayansa yau, gobe a zo a karanta kamar yadda aka saba. Tambaya in kana da shi yau, in ka rubuta, gobe malam zai yi nazari a kai, a zo a ansa shi kamar yadda aka saba. An tunatar da jama'a wannan. Sannan kuma game da taimakawa, mun ce ko da mutum ɗaya ne ya ɗauki nauyin wannan aiki, yana da kyau muhimmancin wannan wata na Ramadan ya zama mutum komai ƙanƙantan abun da ya bayar, kamar yadda malam ya ambata a cikin karatu, a kiyayi wuta ko a ji a nemi tsari daga wuta ko da da ɓarin dibino. Gobe 'yan agaji za su fara ɗan kewayawa, mai taro mai sisi ya shiga cikin wannan aiki na ibada na watan Ramadan. Allah ya taimake mu. Assalamu alaikum.